Barka da zuwa tashar Sunchi TV. Mu sha dariya episode 3. Wani mutum ne sabuwar amarya, sai ya ɗauke ta ya kai ta wani hotel don su yi honeymoon ɗinsu a can, wato su ci amarcinsu a tsanake. Suna shiga hotel ɗin, sai mutumin ya ajiye amaryar tasa a falo don ya je reception ya biya kuɗin ɗaki ya karɓo makulli. Zaman amaryar ke da wuya, sai wata karuwa ta zo wurinta ta same ta ta ce, "Sannu yar uwa, na ga wancan macucin mutumin ke ma ya kawo ki nan ne ku kwana." Ta nuna mijin. "To kar ki sake kwana da ke bai biya ki ba." Ta ɗauka ita ma karuwa ce. "Ki yi maza ki amshi kuɗin ki tun da farko, don guduwa yake yi bayan an gama aiki, bayan an gama shagali. Dan ni shaida ce, saboda mun sha kwana da shi baya biya na. Kuma ki tambayi kowace karuwa a hotel ɗin nan ki ji, don kusan duk ya neme su suna kwana da shi yana guduwa baya biya. Ke ma don na ga baƙuwa ce baki san halin shi bane, har kika biyo shi za ku kwana ya cuce ki. Gashi da shegen neman karuwan tsiya kamar bunsuru. Dan ni tuni ai na guje shi. Kar ya sa mun kanjamau, dan na ji ana raɗe raɗin wai yanzu ya kamu da kanjaman, dan cikakken ɗan duniya ne. Wai in ke ce amaryar ya zaki tun ba ku tare ba? Zaki kasada ne ku kwana sannan ki tabbatar ko kuwa ƙaƙa?" Wani bazazzagi da Balarabe. Wani bazazzage ne suka haɗa kuɗi da Balarabe suka sayi jakai. Suka sayi jakai guda biyu suna kiwo, kuma ya kasance bazazzagi ke yin kiwon waɗannan jakuna biyu. Kwatsam wata rana sai aka yi ruwa ya cika gidan bazazzagin nan, har jakunan suka mutu. Ya je ya samu Balarabe yana so ya yi masa bayanin cewa ruwa ya cika masa gida har jakunan sun mutu. Suna haɗuwa sai ya ce masa, "Wahimaruka wahimari, alma'u bulbula fi baiti mautu jami'an." Wani ɗan tasi ne ya ɗauko yara daga makaranta, sai wani daga cikinsu ya ta surutu yana karatun da aka koya musu a ranar, yana cewa, "Idan baba na sarki ne, mama ta sarauniya, zan zama yarima." Ɗan tasi ya damu ƙwarai, sai ya ce wa yaron, "Idan babanka ɗan fashi ne fa, kuma innarka karuwa, sai kuma me za ka zama?" Sai yaro ya ce, "Ka san me zan zama?" Ya ce, "A'a." "Sai in zama ɗan tasi kamar ka." Wata tsohuwa ce suka je kasuwa da ƙaramin jikanta, sai jikan ya ɗauki motar wasa, sai tsohuwar ta ce, "Digiri, ajiye motar nan." Sai mai kaya ya tambayi tsohuwa ya ce, "Shi kuma wannan yaro sunan shi Digiri?" Tsohuwa ta ce, "Wallahi maman shi na tura jami'a ta dawo min da shi." Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Mu sha dariya zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7 na dare.